Shi likitan wa ya gaya mishi haka?
Gwaggo, ai bincike ne nasu irin na likitoci ya gano haka.
To, ina tabbatar maka, to ni na binciken da na yi. Ka ƙara aure shi zai ƙare maka matsalan da ya dame ka. Ka gane?
Na gane, to amma gwaggo, to shikenan dai.
Haka yake. Ka ƙara aure. Ƙare. Ka gane?
Suwaiba. Sannu. Ya kike ji? Ko haƙura za mu yi da haihuwar nan, Suwaiba? Kin ga duk lokacin da kika samu juna biyun nan, kike ta fama da matsalolin nan. Ke baki huta ba, ni ban huta ba. Kuma daga ƙarshe ma wahala ta sa cikin ma ya lalace.
Haba malam. Ai, haƙuri za mu yi. Har Allah ya ba da wanda zai zauna.
To yanzu Suwaiba, da abin da za mu ci za mu ji, ko da magani da ɗawainiyar asibiti. Abin nan fa kin san hannu baka hannu ƙwarya.
Allah ya rufa mana asiri. Wayyo Allah. Wayyo cikina.
Sannu.
Wayyo Allah na.
Sannu.
Wayyo cikina. Wayyo Allah na.
Sannu.
Wayyo. Wayyo cikina.
Sannu.
Wayyo Allah na.
Sannu.
Wayyo Allah.
Sannu.
Wayyo Allah cikina.
Sannu bar.
Wayyo Allah.
Nas! Nas!
Wayyo Allah.
Yi haƙuri, bari in kira nas.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Me kenan? Ta kuma ji sallama ta ko? Sai yanzu ka tashi daga bacci? Eh? Ban kwana ba za ka gani? Haka yake. To bari na gaya miki. Bari in gaya miki. Kawo hankalinki tsaf. Duk wata kutun gwila da kici na da kike wallahi a tafin hannuna. Tunda kina kyamatar haihuwa da shi, to ki bar shi ya aura wacce za ta haihu. In ba haka ba kuwa zan ɗau mataki, kwakwararan mataki tsakanina da ke. Kin fahimta? Don wannan kisisi na wani iya yi gwauro da turaka ba za a yi min shi ba. Ba za a yi min shi ba. Ina tabbatar maki da haka. Hakurin! To na tafi. Na tafi.
Alai Salo, al'amarin ni duk ya tare ya zama min cakwat. Na rasa menene ansa. Na kasa sanin me zan yi. Na rasa abin da ya kamata in ci. Ita kuma na yi mata bayani don ta fahimce ni, ta kasa fahimta ta.
Ai Suleiman, ya kamata ka natsu, ka shiga hankalinka, ka fahimci cewar ana canja mata, amma fa ba a canja mahaifiya. Saboda haka ya zama dole ka yi mata biyayya.
Wato, Alai Salo, samun mace kamar Habiba yana da wahala.
Haka kuma samun madadin mahaifiya zai ma wahala ko da an tara maka matan duk duniya.
Haka ne.
Zaɓi ya rage naka.
Wannan abu duk mai sauƙi ne. Ni na san yadda zan yi.
Yaya, yaron nan ko dan ya gani ni mace ce, shi yasa yake daɗin azanci.
A ki daina faɗa haka, kamar ki ne masa baki.
To yaya, kullum hankali na fa a tashi yake, yaron nan na rasa yadda zan yi da shi.
To abin da za ki do Allah, ki haƙuri, ki bar min harkar da a hannuna. Ni insha Allah zan miki magani, babu komai.
To, to, Allah ya saka da alheri. Kai.
Suleiman, gaskiya abu mafi sauƙi da zai warkar mana wa'annan matsalolin nan ka sawwaƙe mu.
Wace irin magana kike faɗa haka?
Don a zahirin gaskiya sanda nake maka ba zan iya ganin ka da wata a matsayin matarka ta aure ba. Saboda dan ina ga kishinka da nake zai iya haifar maka da rashin kwanciyar hankali.
Habiba, na riga na gaya miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ba ke, ba kishiya, ba zan yi aure ba. Wannan magana ya kamata ta wuce babu ita.
Suleiman, ina son ka.
Na san haka.
Salamu alaikum.
San da dawowa.
Yau.
Sannu.
Kai. Suwaiba, garin nan ba daɗi. Duniyan nan ta rikici. Na shiga na fita, na kurɗa, na yi gabas, na yi yamma. Babu abin da na samu in ban da garin rogon nan gwangwani. Kai.
Malam. Ai garin rogon ma ai abinci ne. Wani ma yana neman garin rogon bai samu ba. Ai mu gode wa Allah da ya azurta ma da garin rogon.
To amma Suwaiba, na yanke hukunci. Tilan ne in bar garin nan kawai in tafi neman arziki. Wallahi na gaji.
Haba malam. Na za ka je? Duk wannan ƙuncin da muke cikin shi, ai Allah zai yaye mana shi. Amma ina za ka tafi?
Kin san lamarin Ubangiji abu ne mai wuyar ganewa ga bawa. Kuma idan arzikin mutum Allah ya rubuta mar a wani waje ne, to fa sai ya je wurin nan zai haɗu da shi. Saboda haka ya kamata in tafi neman arziki kurum, in Allah ya taimake ni an dace aka haɗu, sai ka ga duk matsalolin mutum Allah ya masa maganin su. Amma kamun in tafi zan yi ƙoƙari in ga cewa me ya kamata mu tsara kafin in tafi wanda zai fi zama mana alheri ni da ke.
To, sa haka ɗin shi ya fi alheri.
Yanzu wannan garin rogon za ki ɗan wata dabara ai ko?
Eh, dama ina da wata kwandala biyu. Sai mu aika a siyo min ƙuli. Sai mu ɗan matsaka.
To da ƙwandala biyun ko?
Eh, ina da.
Allah shi kyauta. Amma a gaskiya abin da ka buƙaci ne maka baya daga cikin tsarinmu. Sai dai kawai in taimaka maka tsakani da Allah.
To alhamdulillah. Wallahi in kin mun hakan dai an taimaka min wallahi, saboda wallahi tallahi wato wahala ce ta yi yawa wallahi. Ni sai nake ganin ma anya ba duniya ce za ta tashi ba. Wallahi tallahi.
Babu komai, ka kwantar da hankalinka.
To.
Komai na duniya mai wucewa ne.
To.
Yanzu mu je na ganta.
To. To.
Jira ni.
To. To. Suwaiba, wannan ita ce malamar gidan yara. Mun shirya komai da ita. Ko da na ka tafi, Allah ya sauke ki lafiya, ita ce za ta karɓi haihuwarki. Ba na so in tafi in bar baya da ƙura mai yawa, gara in bar kaɗan Ta kanki kuma kina ta abin da na haifa. Ɗawainiyar za ta yi yawa. Don haka in Allah ya sauke ki lafiya za ta zo ta karɓi ɗanta. A wajenta ita ta san yadda za a yi. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Abin da nake nema a wajenki dai addu'a kawai, Allah ya sa abin da na tafi nema in samu. Malama, dan Allah dan Annabi ki taimake ni, duk abin da ta haifa ki riƙe shi tsakani da Allah kamar ke ce kika haifa. Shikenan iya abin da nake roƙo.
Wannan dama yana ɗaya daga cikin ayyukana. Ba wani sabon abu ba ne. Illa dai fatan da za mu shine Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya. Hajiya, ke kuma kin yi. Fatan da za mu shine Allah ya sauke ki lafiya. Kuma mai addu'ar Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Kuka ba shi zai miki magani ba. Wannan ba wani abu. Kuma a daidai ɓangare na nima kuma a aljihuna ko kuma in ce a jakata. Insha Allah baya ga na gwamnati ni ma zan dinga taimaka miki da wani abu daidai gwargwado har Allah ya da mijinki lafiya. Ba da kuka. Duk abin da kike tunani ya tafi zai dawo. Sa sunanka a
To,
sai shekarunka.
to, shikenan. To sai an jima.
To na gode.
Ɗazu-ɗazun nan kawun kai aiko ka je.
Maiduguri?
Maiduguri.
Ai, lafiya ko?
Na tambayi yaro ice lafiya kalau. To ai lafiya kenan.
To haka ne.
Eh?
Allah ya kyauta. To ina ganin zan bari sai wajen Asabar sai in samu na kama hanya.
Wani irin Asabar kuma? Kwana nawa kenan?
Daga yau Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar.
Eh.
Kwana 5 kenan da
Mai zai hana gobe ka shirya jibi ka tafi? Haba.
To, shikenan. Babu laifi, zan gwada haka.
Yayi?
Yayi.
To da ke Allah ya nuna mana.
Amin.
Allah ya nuna mana. Kai.
Amin.
Barka da zuwa, har ka iso?
Baba yana iso.
Ana ka sauka.
Ai, ni nan na zarto dai aka ce kana neman na shi sa na taho kai tsaye.
Ai dama abin da ya sa. Na aika na ce lallai ka zo. Magana auren ka ne. Auren har an ɗaura ai da muka saurara magana ka zo ba sai na ba da izini ci a ɗaura kuma an ɗaura. Sai ka shiga ciki, ai uwarka ce Aisha. Kuma ku gaisa da iyayen naku, albashi sai ka zo in baka makullin gisa suka je ka sauka.
Okay. To sai na fito.
Ni ban damu da gidanka ne. Amma sai dai abin da na sani na haƙƙin mata akan mijinta.
To ga wani hanzari ba gudu ba. Ina son ki min wata alfarma guda ɗaya.
Na me fa?
Ina so in sai gida a Maiduguri. Albashi ta zama. Domin duk ƙarshen mako, Juma'a, Asabar, Lahadi, in zo. Ranar Litinin da safe sai in koma.
Ni dai in ta wannan ne fa baya da matsala.
Shawara da na da sakamakon kai wato da abin da na gani bai kamata ka nemi wani gida ka sa
Na'am. Haka.
Ka zaman ka a wannan guest house ɗin. Na bar maka shi a ɗan malaka
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amma na gode.
Ba da za a bayar ai.
Takaddun To.
Ai ka je shi ka gaya musu zan ma masu wala da su duba ka su.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. To so nake Allah da annabi a yi ƙoƙari a adalci tsakanin kai kuma kai adalci a tsakanin matarka.
Haka.
Ka san ita shawara
Haka.
abin da kai zan farko kai za ka.
Allah ya saka da alheri. Allah ya za a kiyaye.
Assalamu alaikum. Alhaji Suleiman. Ina taya ka farin ciki. Kaga haƙuri ya yi rana.
Wani abu ne ya faru?
Uwar gidan naka ce ta samu juna biyu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaga da yadda kuma al'amari ya yi ko?
To, ikon Allah kenan ai. Kuma gashi fa'ida biyu. Ga amarya ga kuma an samu garuwa.
Wato Alhaji Salihu, ka gane magana ta gaskiya? Allah ya gani auren nan ba san sa nake. An dai ƙaƙaba mun amaryar nan ne kurin ba yadda zan yi.
To ya za ka bi ikon Allah? In Allah ya kaddara za a yi abu ai dole sai ya faru. Ni dai shawara ɗaya zan baka. Kai dai ka zama mai haƙuri, ka zama mai adalci, kuma ka zama kana gode wa Allah ko da yaushe.
To, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Amin.
Yawa, kika ce mu?
Alhaji, ina roƙon alfarma. Ka bani na je kamar na haihu.
Ni duk da za a yi miki a kama, in kin zo haihuwa ai akwai masu yi miki a nan. Me na ta wannan doguwar tafiya haka?
Ka ga haihuwar nan ta kwana ce. Da yasa ka ga can iyayena ne. Ba san wani abu ba za su nemi wani abu. Kuma ka ga nan gidan babu kowa. Don haka ina neman alfarmarka da yardarka ka bani na je.
To, babu laifi, za a shirya a baki. Allah ya sauke ki lafiya. Dama take nan magana? Wuri zan je, ina ganin ma dai a weekend ɗin nan gaba ɗaya a can zan yi.
Maiduguri. Ni ban gane wa zuwa Maiduguri nan da kake ba. Tun lokacin wakiyar lokacin da ya kamata kai kana zaune a gida saboda Allah, wai a wannan lokacin zaka tsira tafiye tafiye, wace irin tafiya ce wannan ne?
Maiduguri. Allah Ya za ki gane?
Ni fa ban gane ba.
Ya za ki sana ga bikin ga surutu idan ban je Maidugurin an samu abin da za a ci ba shi kenan mun zauna a gida kenan muna kallon juna? Dan me zan to in ban kula da harkokin sana'a ta ba me zan kula da shi? To Allah ni ba na son irin wannan. Muskila kenan.
Eh.
Yanzu ba ta ga dama ba za ta yi magana. Kai yanzu Khalid, me kake so a siyo maka?
Ni keke nake so a sai mun.
Keke?
Ke kuma fa? Ki faɗa baba ya ji. Wai ya tsana.
Yan tsana?
Eh.
Ina jin tun da muka je gidan can ta ga yara da ya tsana take ta son a siyo mata ya tsana, ai sai a siya a huta.
Eh. Eh. Gaskiya tana son ya tsana ai.
Wai abinci na ba a gama ba ne?
Wallahi ake ci kansu. Ni ba san me ke damun ki ba ma dai.
Ni dai ciki na ya fara kiran cewa akwai
A haba, to bara in je ɗan saya ko ƙwai ne.
Ya dai ne. Eh? Yanzu ke ya tsana kurin kike so? Banda ya tsana.
A siyo miki gidi ko? Ko ba ya ki ce?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya. Sannu dai.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da Allah. Yawwa.
Hajiya.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ina nan ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Sannu lafiya lau.
To madalla.
Sannu.
Yawwa.
Ban waye da ke.
Eh, ba za a gane ni ba. Wallahi. Dama dai zuwa dai na neman aiki.
Allah sarki.
Eh.
Wani irin aiki?
To, ko dai reno aka samu hajiya, ko ɗan shara da wanke-wanke, ko aikin gida dai hakan nan duk zan yi.
Kin yi makaranta ne?
Eh, na yi amma bai zurfi ba hajiya.
To shi kenan. Ki dawo gobe insha Allah.
To, na gode. Allah ya kai mu. ‘Yan mata, ya sunanki?
Sunana Halima.
Allah sarki Halimatu Sadiya. Sannu ko? To shi kenan hajiya, sai gobe.
Ba komai.
Madalla, na gode, na gode.
Yawwa sannu.
To hajiya, sai Allah ya kai mu gobe ko?
Yau to shi kenan, Allah ya kai mu.
To madalla, yawwa.
Allah ya kai mu. Ba ki wani ma faɗi sunan naki ba, ana cewa ya sunanta, suna na Halima. Ba ki min ƴar kara ba ma in faɗi sunan naki. To ƙwarai na san sunan ki Halima. Na faɗa Halima.
Sadiya ba kya kukan wanka. Kin burge ni. Ye? Ah. Ba za ki min ‘yar dariya ba? Ki ɗan yi min dariya mana. Yawwa, ye, gani ko hodar ta miki kyau ko? Yawwa. Miki jagira dama na san ba kya son kwalli ke. Na sa miki kwalli kuka kike. Ba kya son a miki kwalli ko? Yeah. Yawwa, to sa miki rigar ki ko? Yawwa, to zura hannu. Yawwa. To yanzu abin da za a yi, kin gane? Wannan ki je ki kai ɗaki kan tebur ki ajiye, kin ji ko? Kar ki zubar da kwallin fa. Yawwa. Maza ki ajiye.
Hajiya Hanifa.
Munir, ya kake?
Lafiya ƙalau, tun da muke faman jiran ki zo ba.
Na biya ta ofis ɗin Dad ne, shi yasa na makara.
To kin ga yanzu ba za mu shiga saman nan ba. Tun da yanzu na yi mana booking ɗinsu a library. Ba mu da lecture sai to mu je library mu karatu kafin lokaci ya ko?
Na manta ban siyo juice ba.
Oh, wannan bisa ne. Mu je ta kiosk, idan muka siya sai mu ci.
Okay. It will be later.
Gani ne lamarin yaron nan sai ƙara girmama yake.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Ai ni ina ganin kurin a barwa Allah al'amarinsa ya zaɓi abin da ya fi alheri. Haka zai fi alheri.
Eh, a yi magana da iyayena.
To ban da abinku, ai ya kamata a bar shi ya kammala karatunsa tukunna. Haka ya fi ai.
To shi ke.
Shi da kuma littafin nan.
Anti, duniyan nan akwai wanda nake so. To bai wuce Munir ba.
Wannan fa shine sabon salo kunne da ƙunshi. Ke daga samun saurayi shikenan kin kasa zaune kin kasa tsaye?
Anti, a lokacin kuwa ya san irin soyayyar da suka yi.
A'a, ta sha bamban da taku ta yanzu. Mu ta mu soyayya ai akwai kunya a cikinta. Mafi yawancin lokuta ma mijin da za a baka ma baka san shi ba. Kuma dole ka haƙura saboda ka bi umarnin iyayenka saboda samun albarkarsu.
Caɓi. Ya ma za in auri saurayin da ban sani ba?
Eh, haka ne. Amma mu a mafi yawancin wancan lokutan to duk ɗa na gari ba zai bijirewa maganar iyayensa saboda neman albarkarsu. Ke ma ina baki shawara
Tsammanin mu.
A dakata. Kin ga wannan zance ma a bashi.
To
Sadiya ye, Sadiya yar baba. Wannan san jiki da ki sai ka ce kyanwa.
Baki bar ni ba.
So yake ma'ana ƙaunar juna suke ƙaunar su da juna sun riƙe. Ayyukan su ba za ya yi baya ba. Ya matsoyi na gaya maka kai na da gani na bar maka. Sarki yake raina ya haskaka na samu masoyi can gaba. Sarki wa masoya ma'ana ƙaunar juna suke ƙaunar su da juna sun riƙe. Ayyukan su ba za ya yi baya ba. Mai ƙauna ya ƙauna ka shige gaba kan mini ja gaba.
Na ɗau soyayyar ki na sata a zuci ba zan iya barki ba.
Mai ƙauna ya ƙauna ka shige gaba kan mini ja gaba.
Tuni na ɗau soyayyar ki na sata a zuci ba zan iya barki ba.
Sarki mini soyayya take mana fari da ƙauna yake.
Wanda nake so zan fake.
Ƙaunar sa ba za ta yi baya ba.
Malam, daga ina kake ne ko daga gurin mutum ya taka?
Kuma shi kenan sai zama to bani da wani aikin yi sai soyayya. To ba daga can nake ba.
To ai gani ne kana da mutuniyar da zaka iya zuwa ku hira. Ko ba ka da budurwa? Ni fa in je in yi mana. Ba san ba ni da kowa in ba ƴar uwata ba.
Ai baka sani ba. Idan har dai ba za ka daina wannan halayya taka ba, to zai wuya ka samu wata da za ka zauna ku dinga hira da ita.
To ni yanzu wace irin halayya ce da ni da za a ce wai dan rasa wanda zan zo in zauna da ita?
Ka san babban matsalar ka? A kowane lokaci baka sakin fuska. A koyaushe fuskar ka a turɓuna baka dariya. To in dai mutum na da wannan halin zai kasance yana da wahala wani ya ringa kusanta, saboda a kowane lokaci tsoron za a ringa ji. Idan dai ba da ni muka haɗu ba, da wuya a ga haƙoranka.
Lokaci. Lokaci. Ka fara samun ido kenan.
Ba sa ido ba ne.
To menene?
Na fara aiwatar da abin da nake koya a makaranta. Sanin halayyar ɗan adam. San ilimin da.
To na ji Allahu Akbar. Kana da sauran aiki.
Haba, fensir ɗin ka ya kawo matsala. Haba, ɗan uwa, haba sai ka koran ba. Ki fuska dai ina ba da shawara. Ka daure ma da kai ƙarfe 5 za mu je wani guri, amma kar ka turɓuna fuska.
Ba za ni ba, ko dole ne sai na je? Ba za ni ba, ka je ka nemi wanda yake fara a kullum.
Haba Alhaji, a gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ce ta gari. Kar ka nisanta 'ya'yan cikinka da kanka. To dole ne su ban makaranta su dawo cikin gidan ubansu.
Ba haka ba ne. Ba na yi wannan da son zuciya ba ne. Ba na son mu samu tashin tashina tsakanin 'ya'yana ko a samu husuma. Shi sa a koyaushe nake yin haka. Amma ki gane, duk ma abin da ya faru, ai lokacin aurensu kowa zai gane abin da yake.
Wannan san ba uzuri ba ne ba. Dole ne mu kai lokacin auren nasu? Yanzu idan iyayenmu suka rasu, ba kowa ne san gaskiya wannan lamarin ba.
Aisha, ki yi haƙuri. Zan yi wani abu a kai.
Abin yi kawai shine ka haɗa kan 'ya'yanka. Anti Suwaiba! Anti Suwaiba! Anti, me ya same ki? Ko ba ki da lafiya ne? Kuma mun taɓa ta miki rai ne?
Sadiya, yau shekara 24 kenan nake cikin wannan damuwa. Hakika wannan matsananciyar damuwa ba za ta rabu da ni ba. In ba na samu abubuwan da na rasa ba.
Me kika rasa?
Na koma zan gaya miki in mun waya.
Abu ne duk ya bi ya taru ya zama min caka-caka. Duk na bi na rikice, tunanin ya tare ya cunkushe a ƙwaƙwalwata, na kasa ma samun me ya amsa.
Alhaji Suleiman, wannan matsala duk kai ne ka jawo ta. Duk laifinka ne. Ya za a yi ka raba kan iyalinka? Yanzu a ce yaran nan sun kai munzalin shiga university, amma kuma a ce ba su san junansu ba, su san ƴan uwansu ba? Eh? Haka, ai bai dace ba. Wannan shi ya jawo ma wannan matsala. Kuma yanzu dakata ka ji. Yanzu a ce ma wai ta Allah ta kasance. Allah ya yi ikonsa. Ka san irin badakalin da za ka bari?
Haka ne fa. To amma hanzari ba yanzu me abin yi?
Abin yi guda ɗaya ne. Guda ɗaya ne. Za ka gaya musu gaskiyar al'amari, ka gaya musu abin da ya faru.
To amma wato matsala ta ka san guda ɗaya ce. Allah ya gani ba na son ɓata wa Hajiya Habiba rai. Saboda ka dai san dai ba dai zan iya ɓata mata rai ba.
To, Kar ka ɓata mata. Amma ni dai ka daina sako ni a cikin harkar iyalinka. Daga yau kar ka ƙara sana cikin harkar iyalinka. Ka gaskiya.
Alhaji Salo. Alhaji Salo.
Kale. Yaya, lafiya ka zo ka yi tagumi kai kaɗai a nan? Kamar ya za ka zo ka yi tagumi kuma ka ce min ba komai, ka gaya min me?
Wallahi duk matsalar mahaifana yadda suke treating ɗina ne abin.
To yanzu dan Allah ka yi haƙuri, ka bar komai ya wuce. Ka yi tunani cewa komai ya zafi maganin shi Allah, kuma komai yana da ƙarshe. Dan Allah ka rage tunani, kama daina kwata-kwata.
Amma kamar ba su suka haife ni ba, ai sai a dinga duba wannan lamarin. Ni ba dan shege ba, su suka haife ni, ya kamata a ce ni ma kaina akwai wani abu da za a dinga yi min wanda zan dinga jin daɗi.
Ka dai yi haƙuri, ka dai cire wannan abin a ranka. Ka yi haƙuri dan Allah.
To ai kamata.
Umma, ba yadda ban yi da ita ta zo ba, amma ta ce Allah shi kashe ta, kunya take ji.
Ka ce mata ai ni ce nace ta zo.
Umma, ba ki san ta ba ne, amma kunya tsiya ne da ita.
Allah sarki yaran nan.
Shikenan, zan gwada.
To shikenan.
Allah ya ba mu sa'a.
A gaskiya samun mutum mai halayya kamar Kamal sai an tona. Dan shi abin da ke damunsa shine yayi karatu ko kuma ya je wurin gini.
Faɗi gaskiyarka na ɗaure.
Me yake nufi?
To banda abinki Maryam, ai idan ka ji ana yabawa to ana so kenan, idan kuma ana kushiya ana ƙi.
Idan ana so ne kuma sai yaya?
Sai a sanar da wanda ake so din.
Da kuwa kin biya ni.
Shi kenan, za a sanar da shi dai.
Gani muje ayyaraye yaraye likliki ayyaraye yaraye.
Jani mu je ai yaraye yaraye likliki ai yaraye yaraye. Jani mu je ai yaraye yaraye likliki ai yaraye yaraye. Jani mu je ai yaraye yaraye likliki ai yaraye yaraye.
Tsalle da ɗoki zanzan mijinki,
Ruwan Bagaja muke zagaya. Ruwan Bagaja muke zagaya.
dukkan hakinki zan tattalinki,
Ruwan Bagaja muke zagaya. Ruwan Bagaja muke zagaya.
duk martabarki ba za ta bukan tafarkin tsiya, ganin mutane ruwan Bagaja muke zagaya.
Jani mu je ai yaraye yaraye likliki ai yaraye yaraye. Kai ne magaji gani, kai ne mijin gimbiya, hakkin kulawa da ni ka bi shi kan gaskiya. Kai ne masoyi.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Kaka ka zan yi a ran da na samu mai gaskiya. Jani mu je ai yaraye yaraye likliki ai yaraye yaraye.
Na ƙara sanki
Ruwan Bagaja muke zagaya.
kan yaudararki,
Ruwan Bagaja muke zagaya.
na fi ki sanki
Ruwan Bagaja muke zagaya.
san ba irin ki.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Hasken idanki ya haskaka dukkanin zuciya, sanin ki ɗauki nake a cikin duniya. Aha.
Jani mu je ai yaraye yaraye likliki ai yaraye yaraye.
Muke zagaya.
Kaya farare duk mun sanya muna zagaya. Jani muke ai yare ye yare ye likliki ai yare ye yare ye.
Samin ki doki.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Kyawu na baki.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Ban yaudararki.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Koko gudunki.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Ba zan hana ki dai kika tambaya juriya, zan riƙe ki mai yin haƙuri da kishiya.
Jani muke ai yare ye yare ye likliki ai yare ye yare ye. Ni kankane adani komai idan mujiya. Sirrin mu ba ta gani sai shamakin duniya. Kai zan yi bege.
Ruwan Bagaja muke zagaya.
Ni zan yi hangen gaba haka daurayar zuciya. Jani muke ai yare ye yare ye likliki ai yare ye yare ye.
Alhaji. Alhaji. Lafiya? Wai, me yake damun ka ne kwana?
Halima. Halima.
Na'am, Dad.
Ki kira min yaron Munir. Ki ce ina son ganin sa.
Dad, yanzu kake so ka gan shi?
A'a, ko da ba yanzu yanzu ba. Right.
Thank you very much.
Oh, you're welcome. Kai ɗan wajen waye ne?
Ni ɗan gidan Alhaji Sani Shehu ne Kano.
To, to shikenan. Ka ce ina son ganin sa.
Zan gaya mai insha Allah.
Shi kenan. Madalla, Allah ya albarka.
Ki ba ma tunanin zuwa gidanmu, amma da ni ci a Maiduguri to ban ga abin da zai hana ni in dinga zuwa gidanku ba.
Haba Halima, ba wai gidanku ne bana son zuwa ba. Kin ga ni ban saba da yawo ba, kuma ko a gida ba a bari na in yawo.
To shikenan, Allah ya kai mu weekend sai mu je tare ni da ke. Zan samu yaya Kalal ma zan masa magana sai mu tafi tare. Ya lecture?